Masu kallo da sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a ci gaba da shirye-shirye na siyasa da muke yi yadda zaɓen shekara ta 2027 yake ci gaba da karatuwa. A daidai wannan lokaci kuwa mun samu dama ne za mu tattauna da guda daga cikin jigajigai a jam'iyyar NDC, kuma guda daga cikin waɗanda suke tafiyar OK Movement, wato haɗakar 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, wato Peter Obi, da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Ambassador Awal, wato Muhammad Awal Musa, wanda da shi ne za mu tattauna kuma shi ne mataimakin wato tafiyan nan ta OK Movement a nan arewacin Najeriya. Ambassador, barkanka da shigowa, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Barka ka dai.
Masha Allah.
Jarida.
Masha Allah, sai ko muka tsince ku a jam'iyyar NDC.
Eh to, rayuwa kenan.
Masha Allah.
A san ita rayuwa ba inda ba ta kai ɗan mutum.
An yi wani nazari kafin a shiga?
A dama ai dalilin duk wanda ka ga ya wani abu ai sai da ya nazari. Balantana abin da ya shafi na siyasa. Kuma siyasan nan wadda ake tunanin yadda za a ceto al'umma daga halin da ake ciki a wannan ƙasa, wanda kowa ya san halin da ake ciki hali ne wanda ba daɗi. Duba da la'akari da harkar tsaro, da harkar tattalin arziki, da dai yadda ake gudanar da mulki, in ka lura hatta da su sassa ɓangarori na gwamnati kanta, duk kusan abubuwa suna ta taɓarɓarewa. Saboda irin yadda ake gudanar da shi shugaban ƙasa ke gudanar da mulki. To wanda dole ne muka yi nazari, muka ga menene mafita. To wanda cikin nazarinmu da ƙudurawa ta Ubangiji muka samu kanmu a wannan tafiya. Wanda muna tunanin Allah yadda ita wannan tafiya ita ce wadda za mu samu mu ceto wannan ƙasa daga hannun irin wannan mulki da muke fuskanta.
Zan ce ambassador, mu fara kallon ka. Kai mutum ne da ka fito daga jihar Zamfara, amma kana cikin tafiyar Kwankwasiya dumu-dumu. Menene ja hankalinka ka ga cewa bari ka shiga tafiyar Kwankwasiya duk da 'yan siyasar da muke da su a ƙasar nan?
Eh to, wannan haka yake. Wasu za su dinga mamaki, duk da yake kamar da kowa ya sani, Kwankwaso ba ɗan siyasar da ya kasance ba ne iya Kano. Kwankwaso, ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, tsohon ministan tsaro, tsohon sanata, tsohon mataimakin kakakin majalisa. To ai duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan matsayi, kai ka san cewa ba mutum ba ne wanda siyasar shi ta tsaya a jiha guda. Mutum ne wanda siyasar shi ta shafi Najeriya gabaki ɗaya. So don na kasance a cikin tafiyar shi ba abin mamaki ba ne. Sannan abin da ya ja hankalina a tafiyar shi Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine mutum ne ya riƙe muƙamai da dama, wasu lokacin da yake gwamna. Muka duba irin yadda ya gudanar da mulkinsa, wanda idan dukkanin shugabanni za su kasance irin shi, to ina tabbatar maka talakan Najeriya zai fahimci menene ake ce ma dimokuraɗiyya. Wannan shi ne dalilin da ya sa na tattaro kayana daga jihar Zamfara na miƙa su Kano hannun Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Waɗanne nagarta kake tsammani, ko in ce qualities, shi Kwankwaso yake da shi da har kai da ka bi shi?
Eh to, in muka yi la'akari da lokacin da yake gwamna, in ka zo ka ɗauko maganan ɓangaren ilimi, ba a bar shi a baya ba. Wanda mutum ne na farko wanda yake tabbatar ba bayan ƙarnin zuwa wannan dimokuraɗiyya da muke ciki, wanda ya tabbatar da kowane ɗan talaka sai ya je makaranta ba tare da kuɗin shi ba.
Kuma wasu ma ana ba su allowances domin su samu su yi karatu. Saboda mutum ne wanda ya fahimci babu wata al'umma a doron duniya wadda za ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Wannan ɓangaren ilimi kenan. Bayan haka, tun daga primary har zuwa secondary har zuwa jami'a, kai har zuwa masu ƙasashen waje, mutum ne wanda yake da wani tsari wanda duka a ƙarƙashin gwamnati, lokacin da yake jagorantar gwamnati, ya tabbata cewa ɗiyan talakawa sun samu ilimi ingantacce, wanda a yau a ƙasarmu ta Arewa babu inda ya kai yawan professors da doctors kamar Kano. Wanda da za mu samu dukkanin 'yan siyasa mu su kasance haka a jihohi daban-daban, da yau halin da muke ciki na rashin zaman lafiya da ba za mu samu kanmu ba. Sannan in ka zo maganan tsaro, jihar Kano ta samu ƙalubale a lokacin da yake gwamna na rashin tsaro, wanda har Boko Haram suka shiga suka, amma cikin ƙanƙanin lokaci mutum ne mai basira, mutum ne mai hikima, wanda za ka ga cewa ba tare da ɓata lokaci ba ya kawo ƙarshen wannan matsala, wanda ita ce ke addaban al'ummarmu ta Najeriya yanzu. Shi yasa sannan in ka zo maganan gine-gine, ina jin a Kano ne a arewacin Najeriya aka fara ganin flyover, wanda gwamnan Kaduna shi ma ya zo ya yi, da wasu gwamnoni yanzu da suka ɗauko suna ta yi a jihohi. To kaga wannan mutum ne wanda ba ni kaɗai ba, 'yan uwansa gwamnonin ma suna copying ko kuma suna
kwaikwayonsa
domin kawo ci gaba a jihohinsu. Tunda a lokacin ne El-Rufai ya ɗauko maganan flyover nan da yanzu a Kaduna za ka ganta ta mai da garin, ta ƙawatar da garin da hanyoyi da sauransu.
sosai
So in ka lura, Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, salon mulkinsa irin salon da ake nema ne a Najeriya domin a kawo ci gaba ta fannonin rayuwa daban-daban.
Ya kake ji idan ka ga wani da yake tare da Kwankwaso ya ce ya bar shi a tafiya da ake ta siyasa? Ya kake ji a ranka?
Eh to, abun na taɓa ni, ba na jin daɗi saboda duk wanda za ka ga ya bar Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba dan dai ya ce wai Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso baya son kawo ci gaba ba ne. Sai dai dan ya ce a'a, shi wata buƙatar shi ce yake neman ta biya, ba ta biya ba, to saboda haka zai tafi. Amma ba buƙatar al'umma ba. Sannan ba buƙatar ƙasa ba. A'a, buƙata ce ta karan kai. To sannan kuma duk mai son ya kawo ci gaban ƙasa dole ne sai ya takura ma buƙatun mutane domin 'yan ƙasa su amfana. Shi yasa za ka ga cewa da dama sai su ga cewa to in dai buƙatar su ba za ta biya ba, su ta kowa ta rushe, sai ka ga sun kama gabansu. To wannan baƙin cikin da nake, in na ga mutum sai in ga cewa mutum ne wanda baya so, baya kishin wannan ƙasa tamu.
Kamar zuwa kwanan nan an ga su Rufa'i Hanga da kuma tsohon sanatan Kano ta Kudu Kabir Gaya su ma sun fice, su ma kamar buƙatar kansu ce bata biya ba shi sa suka fice.
A'a, ni ba na son shiga cikin irin waɗannan abun nan. Kamar yadda kai ɗan jarida ka bi ni sani, ka ji abun da suka faɗa, dalilin fitansu da sauransu. Ɗan Najeriya kowa yana iya judging sai ya gane meye dalilin hitarsu. Amma ba a bakina za ka ji ba, saboda mu mun kasance masu tarbiyya ne, mun kasance ba masu cin mutuncin mutane ba ne da sauransu. Amma idan ka dai ji sun hito a gidan jarida sun faɗa, sun yi maganganu, wannan a matsayinka na ɗan Najeriya, matsayinka na kishin ƙasa, matsayinka na mai son a ga cewa an kawo ƙarshen matsala da abin da muke fuskanta a wannan ƙasa, sai ka duba ka gani, sai ka yi ma kanka alƙalanci.
Ya ka fahimci Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin da Abba Kabir Yusuf ya fita? Kamar akwai damuwa sosai ko kuma abin ya wuce kawai ba wani damuwa?
Ai dole ne abun damuwa, ba shi ba kan shi, ko mu da muke kusa da shi ai mun damu.
Saboda mutum ne da kake so, tun da soyayya ce ta kai ya masa wannan, har ya ba shi muƙami kala kala, har ya zo ya tsaya ya samu gwamna. To aka ga akwai soyayya a cikin wannan. Ya hana mutane da dama domin ya ga cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna. But da ƙarshe shi ma ya faɗi dalilansa da sauransu, wanda lokaci da al'umma su zama alƙalai a ciki. Hakika abu ne wanda ya taɓa mu, mu na kusa da shi Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi kan shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma muna fata kuma muna addu'a Allah ya tsare mu daga irin wannan, mu ƙara samun kanmu cikin irin wannan hali da muka samu kanmu. Wannan shi ne.
Kamar a yanzu Kwankwaso ya ɗau matakin da wahala irin waɗannan abubuwa su faru kenan.
A'a, ai Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba mutum ba ne wanda ke tilastawa ko kuma wani abu. Ai ɗaukan mataki wai mutum ya rabu da kai, ai muna dimokuraɗiyya ne. Dimokuraɗiyya kuma ta ba kowa dama ya kasance da wannan ko kuma ya bar wannan. Ya je mu'amala da wannan kuma yana da damar da zai, ita constitution ta ba mutum dama. So ba zai iya abun nan ba. Amma ni mutum ne wanda na sani cewa duk wanda yake mu'amala da shi yana mu'amala da shi da zuciya ɗaya ne. In kai ne ka bijire ka tafiyar ka, wasu za su zo wanda za su maye gurbin ka kuma za a ci gaba daga inda aka tsaya.
Al'ummar Najeriya, musamman ma 'yan arewa, suna zaune kawai sai aka ji cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zai wa Peter Obi takara. Ya aka yi aka kwana a raga?
Eh, saboda Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai kishin ƙasa, wanda ke tunanin al'ummar ƙasa, wanda ke tunanin halin da ƙasa take ciki. Sannan ya ɗauki ceto al'ummar ƙasa ya fi nashi ambition ɗin ko kuma ya fi nashi
muradin.
Biyan buƙatarsa. Biyan buƙatarsa shine ya za a yi 'yan ƙasa su samu mafita akan halin da muke ciki. Shi ya sa ya aje duk wani abu a gefe, ya aje interest nashi, ya ce to wannan haɗaka idan aka yi ta, ana tunanin za a iya ceto 'yan Najeriya. Saboda kuma mutum ne wanda ya kasance yana kwatanta adalci iya nashi na ɗan adam. Kasancewar cewa Buhari ya yi shekara 8 a mulki, yanzu mulki ya zama na 'yan yana hannun kudu. Sannan kudu sun yi shekara 4, yanzu sauran shekara 4. To shi ya sa ya ce to abun da ya fi dacewa 'yan kudu ɗin nan su ƙarƙare shekarar su 4. Tunda wannan da ya yi mulki yadda 'yan Najeriya ke jin daɗi, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba buƙatar shi mulki ba.
Zai iya ce a mara wa Tinubu baya idan ya yi abin da ake so.
Ya yi abin da yake so. Amma saboda ƙasar ta lalace, to ana neman ya za a ceto ƙasa, shi yasa kuma ana ganin cewa wanda ya fi cancanta yanzu a kudancin Najeriya shine Peter Obi. Shi yasa shi mai gidanmu Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga cewa idan bai aje interest ɗin shi ba, ba za a iya samun abin da ake nema ba. Shi yasa ya miƙa wuya ya ce to ya zama mataimaki in dai ƙasa za a samu a ceto ƙasa daga hannun mutane, wannan mutanen, shi a shirye yake ya zama koma menene domin ceto wannan ƙasa.
Mutane da dama wasu suna sukarsa akan cewa me yasa ba zai mara wa Atiku Abubakar a jam'iyyar ADC baya ba har ya shiga ADC ya fice. Kamar misali kai kana ganin cewa yana da wani dalili mai ƙwari na ƙin mara wa shi Atiku baya?
Eh to, maganan ai ya sha mara ma Atiku baya. 2019 ai ya mara ma Atiku baya. Ko yanzu ɗin ma ya zo ya mara ma Atiku baya, ai ya zo a shirye yake mara masa baya. But dalilan da ya sa aka duba aka zauna aka cewa ita jam'iyyar ta ADC tana tattare da ƙalubale da dama wanda za a yi bawan bawan. Za a yi Bawan ba ƙani.
bawan ba ƙani.
Shi yasa Aka fita daga jam'iyyar domin me? A samu wata platform, wata jam'iyya wadda matsalolinta bata kai na ADC ba, a ga yadda za a ceto wannan ƙasa mai albarka. Wannan shine dalili. Ba wai ai maganan ya sha goya ma shi His Excellency Atiku Abubakar baya. So saboda haka wannan ba wani abu bane, maganganu ne na mutane, amma shi Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso yana yi ne ba don kowa ba, saboda ceto wannan ƙasa. Shi yasa kaga ya ɗauki wannan mataki da muke ciki.
Mu kalli haɗin abin da ya shafi Peter Obi da Kwankwason, kana ganin za su iya samar da nasara a zaɓen shekarar 2027?
To ɗan uwa, abin da nake son ka fahimta, shi mulki na Allah ne. Sannan Allah shi ke bada mulki. Shi wanda ke sama yau, a 2021 bai tunanin zai zama shugaban ƙasa ba. Mataimakin shugaban ƙasa ma ya nema a shekara ta 2015, amma ya kasa samu. Amma da Allah ya nufa zai mulki, yau gashi shine shugaban ƙasa. Sannan kuma kamar yadda muka sani, in muka duba, kudu tana tare da Peter Obi. Ko zaɓen can da ya wuce mun ga abin da yadda 'yan kudu suka fito kwansu da kwarkwatansu suka ba wa Peter Obi ƙuri'unsu. Haka kuma 'yan arewa suna ma Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kyakkyawan zato, wanda ana son shi a arewacin Najeriya. So idan 'yan arewa suka ba da ƙuri'unsu, 'yan kudu suka ba da ƙuri'unsu, me ya rage?
Sai samun nasara.
Sai samun nasara. To ina tabbatar maka a zaɓen nan mai zuwa, in Allah ya yarda, Allah shi ke ba da mulki, in Allah ya yarda za mu samu nasara domin ƙwace mulki daga hannun waɗannan da ba su iya mulki ba, domin mu ga cewa 'yan Najeriya sun ci moriyar dimokuraɗiyya, 'yan Najeriya sun samu zaman lafiya, 'yan Najeriya sun samu ingantaccen lafiya, 'yan Najeriya sun samu tattalin arziki mai ɗorewa wanda kowa zai kasance yana cikin jin daɗi a rayuwarsa. Wannan shi ne.
Ta yana misali mutanen arewacin Najeriya za su iya karɓar Peter Obi, wanda suke ganin cewa ba ƙabilarsu ɗaya ba, ba kuma addinin su ɗaya ba, mafi akasarin 'yan arewacin Najeriya? Ta ina misali za su iya karɓar Peter Obi?
So in ka zo magana addini a nan, akasarin wanda ke mu 'yan arewa ai addinin Musulunci muke bi. To in dai Manzo sallallahu alaihi wasallam da kanshi zai iya ce ma sahabbansa su je wurin Kirista, sarkin Habasha, domin su samu aminci. To don me ba za mu je wurin, tunda mun gwada musulmin mun ga cewa ba mu Tunda Muslim Muslim ticket bai yi ba, ai sai mu yi koyi da karantarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam, mu garzaya wurin Peter Obi domin mu samu aminci, tunda mun duba halinsa.
Ba samu abin da ake so ba.
Shi ma Manzo kamin ya yi wannan, sallallahu alaihi wasallam, sai da ya tabbatar da halin sarkin Habasha ɗin hali ne mutumin kirki ne, za su iya samun aminta. To shi ma Peter Obin kowa ya sani mutum ne ba ɓarawo ba, kowa ya sani ya yi mulki, ya gudanar da mulki a cikin adalci, a lokacinsa ya ba da zaman lafiya a jiharsa, a lokacinsa ya tabbatar da tattalin arziki ya bunƙasa a jiharsa, a lokacinsa mutum ne wanda har yau ana neman shi da wata sata amma har yanzu ba a samu ba a tattare da shi. To kaga za a iya samun aminci. Sai shi ne muke ganin cewa in dai addinin za mu yi, to mu yi koyi da sunna ta Manzo, mu garzaya mu je mu samu Peter Obi domin mu samu wannan aminci. In kuma muna maganan ƙabilanci ne, mun gwada ƙabilanci bai yi ba. Allah ji kan Buhari da rahama, ba ƙabilancin da ba a nuna ba a ƙasar nan. Ya zama shugaban ƙasa, to at the end of the day ya muka ƙara shi. Ba za mu ce dai ba a yi komai ba, amma abin da ake expecting ba a same shi ba. Sai dai abubuwa ma suka ƙara taɓarɓarewa. To saboda haka na san a yanzu 'yan arewanmu kowa ya fahimta cewa ƙabilanci ba shine mafita a gare mu ba. Abun mafita a gare mu da shi kanshi addinin mu abin da ya karantar shine adalci. Duk wanda ya cancanta shugaba, ko da ba musulmi ba ne, in dai zai baka adalci, to shine ya kamata ka je ka zaɓa. Wannan shine yana tunanin duk wanda yake ɗan arewa, cikakke ɗan arewa.
Musulmi na san cewa wannan tunanin ne a tattare da shi, in dai da gaske yake yana son ci gaban wannan ƙasa.
Ka yi magana abin da ya shafi Muslim Muslim ticket. Muslim Muslim ticket ɗin shine aka samu nasara da shi a shekarar 2023, sannan an sake amincewa za su sake dawo da shi jam'iyyar APC. Baka gani kamar za su iya samun nasara idan ka comparing da abin da ya faru shekarar 2023?
Ai bari in kawo hadisin nan na Baba Buhari. Jiki magayi.
Na'am.
Eh, Allah ya ji kansa da rahama. Abin da ya ce kenan, jiki magayi. Yanzu sai ka gane shin musulunci ne ake ko kuma menene ake. Idan ana musuluncin ne, musulunci ne ya karantar da zalunci irin halin da muke ciki. Musulunci ne ya karantar da tauye al'umma. Musulunci ne ya sa rayuwar mutane su zama ko in kula. In dai addinin ne, to a matsayinka na musulmi sai ka je ka yi. In kuma ba addinin ba ne, to sai ka tabbata wannan ba addinin ba ne, a je a nemi mafita. In dai Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam zai tura ba sahabbansa su je wurin wanda ba musulmi ba domin su samu ingantattun rayuwa. Shi yasa mu ma da ire-irenmu da su Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso muka ce mutane su fito kwansu da kwarkwatarsu, in dai musulmai na gari ne da kuma masu kishin ƙasa, to su fito kwansu da kwarkwatarsu mu je mu nemi aminci ƙarƙashin Peter Obi don yin ceto wannan ƙasa ta mai albarka.
Mu kalli abin da ya shafi zaɓen shekara ta 2027 nan da yake tafe. Kana ganin akwai halamun nasara daga ɓangaren Peter Obi da Kwankwaso? Idan ka kalli yadda siyasar Najeriya take ciki, ana ganin mafi akasari gwamnoni suna jam'iyyar APC, ga kuma NDC ba a da gwamna sai sanatoci da sauransu da 'yan majalisar tarayya. Kana gani tana da ƙarfin da za ta iya tunkarar jam'iyyar APC da wannan tarin gwamnonin nata?
To, muka dubi zaɓe da ya gabata a 20 shekara ta 2023, muka lura Peter Obi bai da gwamna ko guda, amma sai da ya kawo ƙuri'u miliyan kusan guda 6. In muka lura Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai da ko kansila, amma sai da ya kada gwamnati mai ci ta APC. To saboda haka abin da nake so in gaya maka, ba gwamnoni ba ne. Don wannan zaɓe da yake gani zaɓe ne tsakanin 'yan Najeriya da wannan gwamnati mai ci. Saboda duk ɗan Najeriya ya san yana buƙatar zaman lafiya. Duk ɗan Najeriya ya san yana buƙatar wadataccen rayuwa mai inganci. Duk ɗan Najeriya ya san yana neman ilimi mai inganci. Duk ɗan Najeriya ya san yana neman tattalin arziki mai yalwa. To saboda haka in dai kana nema, kai ka san wannan gwamnati ba ta baka ba. To ɗan Najeriya a shirye yake ga cewa ya yaƙi wannan gwamnati domin an kawar da ita. To dalili na kenan nake gaya maka cewa mutane za su fito kwansu da kwarkwatarsu, za ka gani da gwamnonin da shi shugaban ƙasan duka da yardar Ubangiji sai sun bar gadon mulki domin 'yan Najeriya su samu 'yanci a wannan ƙasar mai
Mu kalli abin da ya shafi magana ta zaɓen nan da yake tunkarowa, musamman abin da ya shafi magana ta OK Movement. Kai ne shugabanta a nan arewacin Najeriya kuma kai ne mataimakin shugaba na ƙasa. Misali, mu kalli menene ya sa kuka ƙirƙiri ita wannan ƙungiya, duk da dai na san masu sauraro sun san O tana nufin Obi, P tana nufin K tana nufin Kwankwaso. Ya kuke tafiyar da ita wannan ƙungiya taku, sannan kuma meye burin ku, meye manufar ku?
Eh, burinmu shine na ɗaya, ɗaya daga ciki, don tun kamin shi Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tare da His Excellency Peter Obi su haɗe su yadda cewa za su yi, muka ƙirƙiro wannan tafiya. Ina ji ina daga cikin wanda ya fara magana da gidajen talabishin da gidajen rediyo domin kira ga shi Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Obi su haɗe domin ceto wannan ƙasa, domin kallon yanayin yadda suka gudanar da mulki a can baya. Muna ganin cewa idan mutum biyu ɗin nan suka haɗu, suka zo suka ɗinke, suka samu mulki, wannan ƙasa za mu samu abin da muke nema. Shi yasa a matsayinmu na 'yan Najeriya masu son ci gaban wannan ƙasa muka haɗu kudu da arewa, muka ce mu ga yadda za mu samu wa'innan mutane, mu ƙarfafa musu, mu ga cewa sun haɗe. To which alhamdulillah, cikin ikon Allah wannan abu ya yiwu, yau dai sun haɗe suna jam'iyya ɗaya.
Sannan abu na biyu, abun da muke so yanzu, abun da ke gabanmu shine tunda sun haɗe, to shine abu na biyu, ya za a yi mu ga cewa sun karɓi wannan ƙasa domin kawo canjin da muke buƙata. Wanda ba komai zan gaya maka a nan ba, tunda shi yaƙi aka ce ɗan zamba.
Ɗan zamba ne.
Ba komai kake fitarwa ba saboda muna da abokan gabanmu suna nan a gaba suna jiran mu. Saboda haka in lokaci ya yi za ka ga shirye-shiryen da OK Movement take yi domin karɓan wannan mulki ta hanyar zaɓe da tabbatar da adalci a wannan ƙasa, da tabbatar da cewa shi His Excellency Peter Obi da His Excellency Kwankwaso sun karɓi wannan ƙasa mai albarka, kuma mun samu abin da muke buƙata, wanda muke tunani idan suka kasance shugabanni, wannan ƙasa za ta daidaita, kuma duk talakan Najeriya zai samu romon dimokuraɗiyya a wannan ƙasa ta mai albarka.
Ya kake ganin cewa tafiyar, ko kuma in ce yaɗuwar ita OK Movement a jihohin arewacin Najeriya guda 19, ya yanayin tafiyarta da kuma ci gaban da take samu a ƙarƙashin ka?
Eh, gaskiya mu kanmu muna mamaki yadda mutane suke karɓar wannan tafiya, saboda kasancewar shi mai gidanmu Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kowa ya san shi mutum ne jajirtacce akan abin da ya shafi arewacin Najeriya, akan abin da ya shafi kawo cigaban arewacin Najeriya. So wannan ne mutane suke kyautata zato a duk inda yake, haƙiƙa arewacin Najeriya ta samu cigaba. Shi yasa kake ganin mutane lalle suna karɓar wannan tafiya afuwajan afuwajan, suna shigowa da dama ko ta ina, kowa sai ka ji ana maganar OK Movement. Wanda a yanzu maganar da ake, muna daga cikin, zaka lura a arewacin Najeriya ba abin da ake magana tsakanin OK Movement ne tare da gwamnati mai ci, kamar su ne, har ma mun danne maganan wasu jam'iyyu na adawa. Wannan shine yake nuna maka cewa haƙiƙanin gaskiya wannan OK ta samu karɓuwa a arewacin Najeriya, kuma muna tabbatar maka OK za su ci arewacin Najeriya da yardar Ubangiji.
Kawo yanzu a sashenka da kuma yadda kake lissafin zaɓen shekara ta 2027, ya halamun yake nuna maka a percentage na jam'iyyar APC, ADC da kuma jam'iyyar NDC?
In ka lura, shi da yake zaɓe yana zuwa da abubuwa kala-kala, kuma kullum canzawa yake. To in ka lura yadda ake tafiya, kullum kwanakin zaɓe suna ƙarasowa, kuma kullum ita jam'iyya ta mai gwamnati tana ƙara samun cikas a game da abubuwa da dama saboda rashin tsari da take da shi domin kawo matsalolin da ke fuskantar 'yan Najeriya. So kullum matsalolin ƙaruwa suke, su kuma 'yan Najeriya kullum nisanta kansu suke da wannan jam'iyya, wanda za ka gani a jihohi da dama, za ka ga matasa mutane suna fitowa suna kiɗa ganga, suna kiran, suna gaya ma al'umma cewa kada ku zaɓi APC, kada ku yarda 'yan APC su ba ku a taliya da omo da sauransu, ku nisantar da kanku daga APC. To wannan yana nuna maka cewa hakikanin gaskiya kullum ita APC baƙin jini take samu saboda irin yadda take gudanar da mulkinta. Sannan kuma kullum ita wannan jam'iyya mai ta adawa, most especially Obi Kwankwaso OK Movement, kullum ƙara samun karɓuwa suke a wurin 'yan Najeriya. Wannan ne nake gaya maka cewa, ni kuma nake ƙara tabbatar maka da cewa da yardar Allah da ƙudurin Allah, insha Allahu za mu kafa gwamnati a wannan Najeriya ta
Wasu mutane 'yan Najeriya suna ganin cewa akwai sarƙaƙiya a yadda ake gudanar da shari'a, ko kuma har aka je kotu a gudanar da jam'iyyar NDC. Kana gani akwai yiwuwar nasarar ku da kuma shiga zaɓen shekarar 2027?
Ai ko kai dai da ba lauya ba, ko kai da ba alƙali ba, kai ka san cewa bai yiwuwa a ce kotu ta ba da hukunci cewa abu ya kasance, sannan kotu kuma ta koma ta ce ba zai yiwu ba. Bayan babu wanda ya zo ya ƙalubalanci wannan hukunci da aka yi, sai bayan watanni kusan wata 6, sannan kotu kuma ta dawo a ce the same kotu ta zo ta ce ai ka san abu ba zai yiwu ba. Wannan magana ce ta social media, wannan magana ce ta 'yan adawa, wannan magana ce ta Ƙanzon kurege, kuma magana ce maganan cewa Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi da AD wai ba za su kasance a ballot ba, wannan duk magana ce. Ba zai ma yiwu ba a wannan ƙasa da muke ciki. Tunda ba ƙasa ba ce wadda take tafiya ba akan dimokuraɗiyya ba ko doka. Ƙasa ce take tafiya akan doka. To ina tabbatar maka babu sharaɗi kuma babu wata doka da za ta hana shi Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da His Excellency Peter Obi su kasance akan ballot, kuma in Allah ya yarda 'yan Najeriya za su zaɓe su kuma za su ci zaɓe da yardar Ubangiji.
Da ƙarshe, ambasada, menene kiranka ga 'yan Najeriya, musamman a arewacin Najeriya waɗanda kake jagoranta, 'yan OK Movement?
Eh to, kirana shine mu zo mu haɗa kanmu domin ceto ƙasarmu ta Najeriya. Mu aje maganan ƙabilanci, mu aje, mu daina alaƙanta addinanci. Addini yana da addini rayuwar mu ce, amma kowane irin ɓangare na addini akwai yadda Musulunci shi addini ya karantar da za ka yi mu'amala. Tunda Allah ya riga ya ce za mu yi mu'amala da 'yan uwanmu Kiristoci, za mu yi mu'amala ta kasuwanci, za mu yi mu'amala ta zamantakewa, kuma a cikin addinin ya karantar da mu cewa shi kowa ka baka masa adalci, da musulmi da wanda ba musulmi ba. To adalci shine ka aje abun inda ya kamata ka aje shi, ka ɗora abun inda ya kamata ka ɗora shi. To a nan sai mu dubi na menene adalci, wanda ya fi cancanta, wanda ya fi ingantacce a cikin abun nan, sai mu ɗauka, sai mu nan addini ya ce mu yi. To saboda haka mu daina amfani, a daina amfani da mu da addini domin a so muna kira mu aje si addini, muna mu yi, ba mu cewa mu aje addini, dole ne mu yi addini, shine rayuwar mu. Amma addinin ma shi ya karanta cewa ka zaɓi wanda ko ba musulmi ba, in dai zai maka adalci, to ka zaɓe shi. To wannan shine nake son in ce, a daina amfani da mu akan addini, a daina amfani da mu akan ƙabilanci, a ci gaba da cutar da mu a arewacin Najeriya da sunan addini da sauransu. To ina kira ga dukkaninmu, don Allah mu aje wannan, mu haɗa kanmu da musulmanmu da kiristocinmu da kudu da arewa, mu ga yadda za mu ceto wannan Najeriya tamu mai albarka daga hannun waɗannan da ke mulki wanda ba mu san inda suka dosa ba, wanda kowa ya sani idan muka bari suka wuce wannan mulki, suka ci mulki na biyu, wannan ƙasa yana da wuya ta rayu a yadda take tafiya.
Muna godiya sosai, ambasada, da fatan nan gaba idan muka sake gayyatar ka za ka sake shigowa domin ka sake wayarwa al'umma kai akan abin da yake tafiya.
Insha Allah. A shirye nake a koda wani lokaci kuka gayyace.
Muna godiya sosai. Masu sauraro, gabaki ɗaya iya abin da lokaci ya ba mu damar kamu kenan a tattaunawa da muka yi da ambasada Muhammad wato Awal Musa, wanda shine zaka jagoran wato OK Movement kenan na jam'iyyar NDC a nan arewacin Najeriya, kuma shine mataimakinta a Najeriya baki ɗaya. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, a madadin shi bakon da muka tattauna da shi nake ja mu kasance da alkhairi, sai kuma a wani shirin namu na gaba.